Ya Ubangiji, kada ka kautar da zukatanmu. Kai, wannan addu'a tana da muhimmanci. Wannan addu'a bai kamata mutum ya manta ta ba. Yara, ku haddace wannan addu'a: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Tuzigh, Allah kada ka kautar da zukatanmu. Ya Allah, ka ɗora mu akan hanya wacce take ta daidai. Malamai sun koya mana addu'o'i na ƙwarai na Ƙur'ani, kamar yadda Allah ya faɗa: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, cikin suratu Ali Imran. Wannan yana cikin manya-manyan addu'o'i masu girman gaske da Allah ya sanar da waliyansa, bayan Allah na ƙwarai, kuma yana cikin azamu du'a, ajallu du'a, anfa'u du'a, mafi girman addu'a, mafi ɗaukakan addu'a, mafi amfani. Ma'anar la tuzigh qulubana, la tusrifha, ya Allah kada ka juyar mana da fuskokinmu, kar ka juyar mana, wala tuharrifha, kar ka juyar mana da ainihin wato zuciyarmu. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Allah ya ce yayin da suka kauce, Allah ya kautar da zukatansu. Ashe Allah yana iya kautar da zuciyar mutum. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana, ka ba mu, min ladunka, daga gare ka, rahmatan, jin kai da rahama, innaka anta alwahhab, lalle kai ne mai bayarwa, tabaraka wa ta'ala.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.